Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, wanda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Minatu da Hasina suka je su gurin malamin su, wanda har ya gaya musu gaskiya akan maganar cikin Nuwaira da Hisham da kuma zaman auren Hairana da ya Ahmad. To anan ne muka dakata, wanda har suka tashi cikin zuciya suka ce za su je su yi duk abin da su yi domin su ga sun gyara abin da suke so. Yanzu sai ku biyo mu don jin daga inda za mu dora. Da gaske Nuwaira yanzu tana tare da tsari sosai a jikinta, don Hisham sosai yayi nasarar rainanta, ta fara yin addu'a yanda ya dace. Haka nafila yana tashi zai tashe ta, sam ya ƙi barinta ta yi baccin asara. Kuma da gaske Baba Alhaji ya ba ma Hisham dafa'i ya sha, ya ce ya je ya kai ma Nuwaira. Ita kanta yanzu za ta ba da labarin ta fi jin daɗin rayuwarta. Sai da cikin Nuwaira ya kai wata 7 sannan Hisham ya kai ta gidan iyayen nasu. Momi da mamansu ba su yi mamakin su ba, sun yi sha'awar su sosai. Sai kuma aka ci sa'a ranar sunan Khadija ne, ta haifi ɗanta namiji, yaro ya ci sunan daɗin su Hisham. Aiko yaro ya ga gata, don Ramlat da Hannatu da Hairana, Nuwaira, dangi ba ƙaramin kaya suka yi ma yaron ba, bare kuma Hisham da Ahmad. Abin dai yama Sadiq da Khadija daɗi sosai a zahiri. Minatu sai addu'a take kan ta samu wani shahararren malami ko boka ya mata aikin da zai sa Hairana ta fita daga gidan Ahmad da kafafunta. Hasina ko ta yarda da maganar malamin nata, yanzu ƙoƙarinta yanda za ta samu jinin Hisham take yi. Yau Asabar ya kama sunan Minatu, ta haifi ɗanta namiji mai kama da ita sak. Yaron ya zo da kyau ba ƙarya, don ita ma dama ba baya bace wajen kyau. Shi ma haka ya sha hidima ba ƙarya. Yaro ya ci sunan babanta, don ba ƙaramin shiri Ahmad yake madadinta ba. Mutum ne na gari. Ɗan na Minatu ya samu abin duniya, kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin mafificin farin ciki a wannan rana. Ta dai tafi gidansu wankan gida. Hairana ta ce Allah ya raya, tema yaro hidima, amma Minatu ta ƙi yabawa. Hairana dai sai da ta tuno da cikin nata na farko, ta dai roƙi Allah ya ba su mai albarka. Kwana 3 tsakanin Ramla ta haifo nata bebin, shi ma namiji. Abin da ya yi daɗi, don sunan baban su Nuwaira aka saka mai. Gaskiya dangin sun yi ƙoƙari sosai, don ita ma ta samu kaya ba ɗan kaɗan ba. Nuwaira da Hairana, Hannatu sun nuna mata ƙauna sosai ba ƙarya. Momi ta ɗauke ta wankan gida. Yau da safe da misalin ƙarfe 8 Hisham na tare da Nuwaira, don haihuwa ce ta tashin mata gadan-gadan. Yana tare da natsuwarsa, don haka shi ya mata komai, ta haifo kyakkyawan ɗanta namiji. Yaron ya zo da kyau ba ƙarya. Abin ya taɓa Hisham, don kamar da yaron ta ɓaci. Da gayya dangi suka zo ganin yaron Hisham, don sun yadda duk yaran su za su zo da kyau na ban mamaki. Aiko sun ga yaro ya zo da kyau ba ƙarya. Ƙirƙiri momi ta ce za ta ɗauke ta wankan gida. Hisham ya nemi saka mata daru akan ba za ta ɗauke mata mata ba. Ta ce, "Hisham, ka fita daga ido na." Ya ce, "Momi, ki bar min antina dan Allah." Ta ce, "Wallahi baka isa ba." Yana barin falon nata yayi wajen Baba Alhaji da gaya mai wai momi za ta ɗaukar mai matarsa wankan gida. Baba Alhaji ya murmushi haka ya kira momi ya ce ta bar mai matarsa, ba ruwanta da shi. Kunya ta kama momi. Washe gari da Hisham ya je gaishe ta, ta ki kula shi, sai ya dinga ba ta haƙuri. Ta ce idan yana son ta haƙura, yarda ta ɗauki Nuwairat kawai. Ya ce, "No, ni dai ki haƙuri." Ta ce, "Bayan da zan yi da kai Hisham, fata na dai Allah ya ƙara maka kunya." Sai ya sumbaci hannunta ya ce, "Ina son ki momi na." Girgiza kai kawai momi ta yi, ta yarda kunyar Hisham a gare su ragaggiya ce. Allah sarki, momi bata san abin da ya ji akan yaron bane. Da ta ji da ba za ta so ta raba shi na tsawon kwana 40 ba.
Don ya ji soyayyar yaron nasa ne kamar bai taɓa son wani abu a duniya irinsa ba. Ranar suna mai jego ta yi fes da ita, abin dai ba a cewa komai. Yaro ya ci sunan Baba Alhaji, duk da cewar Baba Alhaji yana da masu sunansa a family ɗin da yawa, amma bai san dalilin da ya sa ya ji wani mafificin daɗi da Hisham ɗin ya mai mai takwara ba. Abin ya mai daɗi sosai, ba fa a cewa komai, don yaransa ma sun ji daɗi har cikin ransu, duk da suna masa, amma haka suka ji daɗin ya mamaye su. To da ke farin jinin a jikin Hisham yake, gaskiya yaron ya samu kaya wanda ya hau zuƙa dangi suna kiransa da Amir. Abin bai Hasina daɗi ba dan sai da ta yi ƙaramin hauka, amma dai malaminta ya bata wata shawara, nan bakin cikin nata ya koma farin ciki. Babu abin da take hange a yanzu sai lokaci. Momi ba mu Asiya magunguna ta yi masu kyau wanda zai matuƙar gyara mai jego, ta ce ta ba Nuwaira, sannan kuma har wa yau ta tura wa Nuwaira wata tsohuwar yar shuwa. Ba ƙaramar iya gyara masu jego ta ba, ta mai da su kamar amare. Ita dai wannan tsohuwa ta ga abin mamaki, don Nuwaira biye ma Hisham ta yi take kwana da mijinta ɗaki ɗaya, duk da ba wani abun da yake shiga tsakaninsu, amma ita ma ba za ta iya guje ma mijin nata kwana 40 ba, don ita kaɗai ta san waye mijin nata. Har wa yau ni ma ina ƙara gaya muku, ba ƙaramar babba asara ba ce mace ta ƙauracewa mijinta na kwana 40 a wannan lokacin, don kina kwaranyar da wata zazzafar soyayyar mijinki ne baki sani ba. Duk da ba wani abu zai faru ko ya shiga tsakaninku a cikin jini, amma wannan jin ɗumin juna naku dukanku ukun da jaririn yana ƙara haifar da soyayya mara ƙarewa. Hisham zaune a falonsa yana ɗauke da Amir, sai wasa yake masa kamar ba shi da wani aiki a duniya kamar hakan. Nuwaira na kallonsa ta zubga tagumi tana tunanin wani irin so yake ma Amir ne. San tun da ya samu yaron baya shiga harkarta sosai. Kullum yana tare da shi, hirarsa yaron, komai Amir. A shagwabe ta kalle shi ta ce, "Idan Allah love, ka ji da ni ko ɗan ne?" Ya juyo a hankali ya kalle ta da cewa, "Ina jin ki love, menene?" Ta ce, "Alamu sun nuna za ka fi ji da yaronka fiye da ni." Ya ce, "Yes, za ki yi kishi da su ne?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, don haka sai ka san na yi." Hisham ya dariya tare da tashi ya zare hannun nata daga tagumin, sannan ya dire mata Amir ɗin akan cinyarta tare da durƙusawa a gabanta, fuskarsa cike da murmushi ya ce, "To gaya min me matsalar?" Ta ce, "Soyayya nake ji, gaskiya na gaji da jini haka." Ta kai ƙarshen zancen da yin fuska kamar ba ita ta yi maganar ba. Ya ƙara murmushi don gane me take nufi, sannan ya faɗa tunanin bai taɓa zaton zai iya barinta haka bayan ya san ta yi 40 har ma da sati 2 ba. Gaskiya bai san me yasa yake shagala da Amir ba. Idan ya dawo daga ofis ba shi da wani aiki sai yi ma yaron wasa. Dama ko da yaron yake yin bacci, don haka idan tari yayi sai ya kai 12 idansa biyu kafin ya yi baccin. Duk shi ne dai mai rainonsa, don haka idan ya yi bacci shi ma nan take baccin yake kama shi. Da ke ya saba da sallar dare, lokaci na yi yake tashi ya tashi Nuwaira su gabatar da asuba, kuma ko da ya je masallaci ya dawo ya shirya kansa ba tare da hira tsakaninsa da Nuwaira ba. Don haka lokacin na Amir ne, har yaron ya fara gane muryarsa. Kwata-kwata lokacin Hisham yanzu na yaron ne. Don haka ba wani batun raya love tsakaninsa da Nuwaira. To shine yanzu da abin ya ciyo ta, ta gaya mai gaskiya. Yana zuwa nan a tunaninsa ya fara shafa gefen fuskarta ya ce, "To fushin na me? Tunda shi kenan matsalar, ai sai ki saka min fuska na ji daɗi ko?" Ta ce, "Banda tabbacin zaka gyara yadda nake so ne." Ya ce, "Ni fa na yi missing ɗinki sosai love, wallahi na yi missing ɗinki. Kawai dai ba zan iya fifita buƙata ta ba ne akan ta Amir. Kin ga kafin yayi bacci kin riga kin yi, yana yin bacci nake tsinta kaina cikin yin nawa. Amma dan Allah ki min afuwa, ba zan sake barin ki haka ba." Ya kai ƙarshen zancen da rage sautin muryarsa yanda zai fi shigarta da kyau. Aiko nan ta yi saurin kallonsa ta ce, "Promise." Ya ce, "Yeah, promise." A hankali ta saka mai murmushi. Shi kuma ya sakar mata kiss wanda sai da ta kusa rasa nutsuwarta kafin ya barta. Aiko sun tsinci kansu cikin farin ciki kamar yau suka taɓa sanin juna. Gaskiya ya ƙara santa sosai, kamar ya cinye ta haka yake jin ta a ransa. Ita ma kam ba a magana, don gani take ba wani namiji a duniya da ya kai Hisham ɗin sanin ko mace da yanda ake tafiya da ita. Gani take mijinta ya fi na kowa. Dama gyaran jikin nata da ta shade ya sa ta jin muradinsa, da ta ga ba za ta iya da kanta ba shine ta gaya mai. Ko ba komai ta samu farin cikin da take son samu, ta ma samu fiye da tunaninta, kuma ta san a kwaɗayinta da Hisham ɗin yake, tunda Ya ji ta yanzu, to fa sai dai ta yi haƙuri don zai kula ta ne har sai ta gaji. Ta fi shi son Amir, kawai tana dannewa ne don Nuwaira akan Amir za ta iya ja da kowa, don haka ita ma da rana ba ta da aiki sai kulawa da shi. Har mamaki take idan ta ga yana sharar baccinsa da rana, kamar da ya yi makin lokacin da ubansa yake gidan, sai ya kasance idan biyu. Yanzu tana da 'yar aiki amma matar aure ce, tana zuwa dai tana mata abin da ba za a rasa ba, don Hisham bai daina rage mata aikin da ya saba ba. Asiya ce ta samo mata 'yar aikin, amma sai da Nuwaira ta gargaɗe ta akan matar aure za ta samo mata, shine fa ta samo mata Zuwaira. Zuwaira mace ce mai hankali wacce ta san abin da ya dace. Nuwaira ta gama gane halin Zuwairan, ta gane mace ce mara son abin duniya, kawai dai wahalar rayuwa ce ta yi musu yawa shi yasa ta fito aiki, kuma mijin nata ya yarda da hakan don bayan da zai yi. Ganin hakan yasa Nuwaira kyautata mata da gaske, komai ta samu ba ta jin hassada don ta bata. Gaskiya ne Zuwaira na jin daɗin aiki da Nuwaira don bata mata ruwa akan komai, tana zuwa aikin kullum ta tafi da yamma don ita ba batun kwana. Ranar da Hisham ya ga Zuwairan ya yi mamaki sosai don ya san tsanar da ke tsakanin Nuwaira da 'yar aiki. Yadda ta tabbatar mai da mata aure ce, ya ce ai dama na san gari banza ba zai ga 'yar aiki a gidan ba. A gidan Ahmad ko kada ran kada ham tsakanin Minatu da Hairana ba mai shiga harkar kwani. Minatu na rainon yaronta wanda take kira Abdul cikin so da ƙauna suke rainansa ita da babansa Ahmad. Hairana dai na fama da ciki, haihuwa yau ko gobe. Yanzu normal take, tana cin abin da ranta ke so ba tare da ta dawo da shi ba. Wannan yasa hankalin Ahmad kwanciya. Gaskiya yana son Hairana so ba ɗan kaɗan ba. Yau da misalin ƙarfe 1 na dare naƙuda ta kama Hairana. Dama Ahmad yana ankare da ita. San baya wani dogon bacci idan yana tare da Minatu. Gabaki ɗaya hankalinsa na kan Hairana, sai ya ga ta rabu da cikin lafiya kafin hankalinsa ya kwanta. Ya tashi kenan don gabatar da lafila ya ga kira ya shigo wayarsa da ke ba ita ce da shi ba. Cikin sauri ya ɗauka, nan kuwa tana ce mai cikinta na ciwo. Bai tsaya ba ta amsa ba, ya yi saurin yin sashin nata. Yana shiga ko ya ganta tana dafe ciki tana yamutsa fuskar. Ya ce, "Baby, ya dai?" Ta ce, "Cikina ne yake min ciwo." Shiru ya mata da nufar inda kayan haihuwar ta suke. Nan ya haɗa komai da hikimar ta sai mota. Haka a gurguje ya je ya gaya ma Minatu cewa ya yi asibiti da Hairana za ta haihu. To ta ce mai da Mahairana fatan alkhairi na munafurci, shi dai gaba abinsa. Gaskiya tuƙin ganganci yake, Allah ne dai ya kai su lafiya. Shi ne ya mata aikin komai, ta samu 'yarta mace kyakkyawa, ko da ita yarinyar ta zo da kyau. Ba ƙarya sam bata yi Hairana ba, idanta kawai ta ɗibo, amma komai nata na Ahmad ɗin ne. Wannan yarinya ta shiga ran Ahmad sosai, don a nan take ya ji santa da ƙaunarta ya mamaye ransa. Ko dan yana masifar son mamanta ne? Sai da ya bari ya yi sallar asuba sannan ya kira su Momi da maman su Hairana ya gaya musu ta haihu. Aiko sun yi murna sosai, abin ba a cewa komai. Kankace me nan dangi suka ji haihuwar tata, sun taya ta murna kuma sosai. Dama tun a daren Minatu bata iya komawa baccinta ba, sai aikin Safa da Marwa take da faɗa tunanin me Hairana za ta haifa. Hankalinta fa a mugun tashi yake. Addu'a take Allah ya sa kar ta haifi mace, idan ma ta haifi macen Allah ya kashe yarinyar. Aiko washe gari tana jin Ahmad ya kira ta, ta yi saurin ɗauka. Ya ce, "My baby ta haihu lafiya, ta samu baby girl." Sai da Ahmad ya ji saukar ajiyar zuciyarta, ta ce, "Mun gode wa Allah, yarinyar dai tana lafiya ko?" Ta kai ƙarshen zancen da son ta ji amsar da zai bata. Ya ce, "Tana lafiya lauɗinta, kuma ina ƙara gode wa Allah." Nan take jikinta ya sanyi, ta so da Allah ya karɓi addu'arta ya kashe yarinyar. Haka dai cikin sanyin jiki ta ce, "Masha Allah, ka gaishe min da Hairana, gani nan zuwa." Ya ce, "No, ki zauna, ba za mu daɗe ba, za mu dawo gidan. Don jikin Hairana da sauƙi sosai, zan ba ta sallama nan ba da daɗewa ba." Ta ce, "Shikenan, sai kun dawo." Tana sauke wayar tana daga kunnenta kiran Hasina ya shigo mata. Tana ɗauka Hasina ta ce, "Wai na ji kishiyarki ta haihu ko?" "Ba wai ba ne, da gaske ne, yanzu na gama waya da wanda ya yi sanadin zuwan cikin da haihuwa." "To ki yi ƙoƙarin ɗaukar mahaifarta, malam ya ce zai miki wani aiki a jikinta." Mina ta ce, "Ga samu ga rashi. Ni ta yaya zan wani iya samun mahaifarta?" "A'a, ba so kike ta bar miki gidan naki ba. Da kina so, da kin san yadda zaki ki samu ta." Hasina na faɗa mata hakan cikin matuƙar jin haushinta. Cikin murmushi ta ce, "Ke da ke taya ni son ta bar min gidan, me zai hana ki Zuwa ki ɗauko min. Ta ce, ke ma dan kin san mijinki ya ja min kunne akan zuwa gidansa da shiga al'amuranku. Da zuwa har asibitin zan yi na ɗauko miki, kin san wannan ƙaramin aiki ne a gare ni. Ta ce, na gaya miki ban ɓoye miki ba, na daina tsayawa ɓata ma kaina lokaci akan wannan shegen malamin naki. Ki je ki ta biye ma aikinsa tunda ke yana miki. Dan Allah ki daina min batunsa, idan har ba neman min wani zaki ba to kar ki ƙara min batunsa. Hasina ta ce, kin ja min kunne akan hakan ya bi sau a ƙirga, amma da zaki daure ki kawo masa mahaifar tata da kin ga abin da zai miki, da kin ga abin mamaki. Ta ce, ni ba zan ƙara sauraron sa ba, kawai idan za ki samo min wani ki samo min. Ta ce, shikenan sai na samu. A tare suka ajiye wayar tasu, kowa da abin da yake tunani. Hasina dai gani take tata matsalar ta kusa barinta, ita kuma Minatu tunani take akan zuwa wajen wata ƙawarta Halima, wata shedaniya ce wacce take da bokaye da malamai kala-kala. Tana ganin idan ta je wajenta komai ya wuce. Ita kam kusan bayan da Ahmad zai yi da Momi, don tun a asibitin da su Momi suka je ta ce mishi daga nan direct gidanta za ta yi da Hairana. Lokacin Nuwaira da Hisham suna wajen, sai Hisham ya je kunnen Ahmad din a hankali yake raɗa mai, "Yaya, ka ce baka yarda ba ta baka matarka." Ahmad ya murmushi. Momi da ke kallon su ta galla ma Hisham harara kamar ta san me ya ce masa. Ta ce da shi, ai shi ba zai yi min musu ba, bare ya kai ni ƙara, ai wannan sai kai fitsararre. Hisham ya kalli Ahmad ya ce, Allah yaya, idan baka so zan je na gaya wa Baba Alhaji. Ahmad ya yi saurin waro ido, still yanzu ma bai ce mai komai ba. Momi kwana jan haka gabanta ya faɗi, ta san kaɗan da aikin Hisham, yanzu ya je ya gaya mai. Don haka cikin sauri ta ce, wallahi Hisham ka fita daga idona. Ta kai ƙarshen zancen da nuna shi da yatsa. Ya kalli hannunta da murmushi ya ce, sorry momi na. Ta ce, ba haƙuri nake son ka bani ba, so nake ka ce mun ba za ka je ka faɗa Baba Alhajin ba. Hisham ya maida kallonsa ga Ahmad ya ce, wai in ce haka? Ahmad ya kalle shi da mamaki tare da dariya ya ce, eh, ka ce mata haka, kuma da gaske kar na ga kafarka a gun Baba Alhajin. Hisham ya taɓe baki da kallon Momi ya ce, to shikenan, ba ni ba zuwa wajensa. Momi ta saki baki da mamaki, wato sai da ya bi umarnin Ahmad ɗin kafin nata. Oh oho, Allah ka bar ni da yaran nan, gaskiya duk yaron da ka fi so a cikin 'ya'yanka za ka fi ganin abin mamaki a kansa. Da bata ja shi a jiki ba da babu wannan wasan soyayya tsakaninta da shi, dan ba zai sake da ita ba sam. Hakan kuma bai dace da iyaye masu ilimi ba, dan idan baki ja 'ya'yanki a jiki ba kin nuna musu ƙauna da soyayya suna janki da hira da wasa da dariya ba, to ke ba uwa bace. Don wata can za ta yi musu hakan ta bar ki nan hoto, wai a dole ba ki son yaran ki su raina ki. Wannan yasa ba su zo da matsalar su gare ki ba. Kin buɗe musu hanyar buɗe sirrin su ga wata can da bata san zafin su ba. Ita kuma har a ranta za ta iya rasa kowa a cikin 'ya'yan nata ba ta damu ba, amma idan ta rasa Hisham akwai matsala, don son shi daban yake da sauran 'ya'yanta a cikin ranta. Tana kawa nan a tunani ta ɗauke kanta daga kallon Hisham ɗin wanda yake ta mata murmushi don ya san ya ɓata mata. Ta ce, Allah ya shirye ka Hisham. Ahmad ya fita yana cewa, amin momina. Sai Hisham ɗin ya yi saurin zuwa kusa da ita ya kama hannunta ya ce, la ba fa na ɗaukaka jinya Ahmad ba ne akan naki momi, sam sai na bi umarninki kafin nasa. Momi ta galla mai harara da cewa, wai kai mai wayo ko? Dan kaga ya fita shine yasa kake faɗin haka ko? Nuwaira ba za ta iya da rashin kunyar Hisham ba, don haka fita ta yi tana murmushi. Hairana ko kanta na ƙasa da Amir a hannunta tana ta mai wasa kamar ba ta jin me suke tattaunawa. A haka dai suka yiwo gidan Momi ga baki ɗayansu. A nan suka ga Hannatu da Ramlat, don Momi ta kira su ta ce su wuce gidan nata kawai. Minatu ma kiran Ahmad ta yi tana ce mai bata gansu sun dawo ba. Ya ce mata eh, sun yi gidan Momi, a nan Harana za ta zauna. A nan ne ran Minatu ya mata daɗi sosai, irin za ta sake da mijinta na tsawon kwana 40. Haka ta shirya kanta da yaronta Abdul suka yo gidan Momin. Maman su Hairana ko sai washe gari ta je ganin yarinyar. Yau ake suna. Tun ƙarfe 7 Nuwaira ta gama komai na gyaran gidanta. Suna dining nan suna gama breakfast kenan. Hannun Hisham yana ɗauke da Amir yana mai wasa. Nuwaira ta ce, dan Allah love, ka tashi mu tafi ka sauke mu. Ya ce, yau gwa anti, ba wai na ga kina ta zumuɗi zaki cikin mutane ba, wallahi ki kula min da yaro na, dan idan wani abu ya same shi kin san Allah ki ya sama. Nuwaira ta ja numfashi da ajiye kwaf ɗin hannunta ta ce, wannan idan karatu ne.
Ya dace ka gane na daɗe da haddace shi, don kullum idan zan fita sai ka ja min kunne akan hakan. Wallahi ina son Amir, ba zan taɓa maka wasa da yaro ba har wani abu ya same shi. Kallon ta ya kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, ya tashi da saba shi a kafaɗarsa ya bar falon. Nuwaira ta girgiza kai da kallon laptop ɗinsa da wayarsa har da key na motarsa, irin ya fitar ɗinsa ta biyo shi da wannan. Haka ta kai kayan da suka yi breakfast kitchen, sannan ta dawo ta yafa gyalenta da ɗiba masa kaya. Da ya sauke ta a gidan Momi ma sai da ya ƙara ja mata kunni. A yanzu kam bata wani ja shi da doguwar magana ba, kawai cewa ta za ta kiyaye. Momi ba ƙaramin son Amir take ba, don haka Nuwaira na shigowa ta ɗauke shi tun kan su gaisa. To mai sauraro, sai ka biyo mu a cikin shiri na gaba na wannan littafi na Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Suna na Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karantawa, saboda haka sai ku biyo mu don jin daga inda za mu dora a cikin shiri na gaba.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a.